Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 20 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta shawarci 'yan ƙasar da su tabbatar sun share magudanan ruwansu tare da buɗe dukkanin hanyoyin ruwa. Ma'aikatar albarkatun ruwa ce ta sanar da haka jiya, ta ce koguna da ake da su suna daɗa tumbatsa wanda ka iya haifar da ambaliyar ruwan. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya taya Sanata Monday Okpebholo murnar nasarar zama gwamna a jihar Edo. Ganduje, a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa ya sanya wa hannu, ya ce nasarar da ya yi ta nuna gaskiya da jajircewa wanda ya nuna jagoranci, kuma mutane suke buƙatar ci gaba da haka. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta kama wasu jami'an ta huɗu sakamakon nuna rashin ƙwarewa a aiki. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Henry Okoye, ne sanar da haka, ya ce an miƙa su ga sashen bincike na sufetan 'yan sanda domin faɗaɗa bincike a kai. Rundunar sojin Najeriya ta kama wasu mutane 18 bisa zargin satar ɗanyen mai, sannan an kashe wasu biyu tare da ƙwato bindigu guda biyu. Mai magana da yawun jami'an shiya ta shida, Laftanar Kanal Jonah Danjuma, shi ne sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. Ya ce sun kuma samu nasarar lalata haramtattun matatun mai a jihohin yankin Niger Delta. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen kujerun shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Enugu. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta jihar, Farfesa Christian Go, shi ne sanar da haka bayan da aka yi zaɓen a ranar Asabar. Baki dai takaitattun labaran kina madadin kowa da kowa, sunana Bukar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.